Saduwa wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan. Lahadi wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau za mu tashi farkon aya ta 23. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shin wai akwai tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ma'ana suna amfani da tarbi irin wanda muke ja lokacin da muke yin tasbihi ko muke hamdala ko muke suba. Shine abin da ya tambaya. A hakikanin gaskiya babu tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asali shi tarbi irin wanda muke sa ƙwaya ƙwaya mu sa zare ko na lilo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin Kiristanci, akwai shi a addinin mutanen Indiya, akwai shi a addinin Yahudanci. Sai waɗansu daga cikin
Ko na lilo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin Kiristanci, akwai shi a addinin mutanen Indiya, akwai shi a addinin Yahudanci. Sai waɗansu daga cikin jahilan musulmi suka aro suka kawo cikin musulunci. Amma babu wani dalili na shari'a daga Allah ko manzansa wanda ya nuna kasantuwarsa a cikin musulunci. Abin da ake kidaya da shi su ne 'yan yatsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin matansa tana ƙidaya tasbihi ta hanyar tsakowa da ta tara a gabanta. Idan ta ce subhanallahi sai ta ɗauko ɗaya, subhanallahi sai ta sake ɗauko ɗaya. Sai manzo Allah ce ba zan nuna miki ba abin da ya fi wannan alkhairi? Ta ce eh. Sai ya ce ki kidaya da yatsunki, tun yawmal qiyama. Ki kidaya da yatsunki domin yatsu din za a sa su yi magana a ranar tashin kiyama. Kaga wannan shine lokaci mafi dacewa da inda a ce tasbaha tana da asali to daga rannan za ta samu asali. Da sai annabi ce a'a, ki samu zare na lilo ko wani ulu, sannan kuma ki samu wato ainihin ƙwaya ƙwaya ko na roba ko kuma na itacen aduwa, ki huhuda ki sa da allura sai ki sa, sai ki riƙa kidayawa. Amma manzo Allah sai ce ki kidaya da yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyama. Da haka idan mutum ya tashi kidaya tasbihi da hannunsa zai kidaya, ba wata tasbaha ba. Tasbaha dai in dai a musulunci ne ba ta da asali. Sai fa yan arowa aka yi cikin wani addini aka kawo cikin musulunci, to kuma wannan kaga daban. Wannan ita ce magana da ilimi zai tabbatar. Akwai babban malami Bakar Abdullah Abu Zaid, littafi ya akai mai suna As-Subha, ya kawo tarihin tasbihi gaba ɗaya ma a duniya, su waye suka fara kirkiro shi. Allah sa mun gane. Menene abin da zai baka wahala? In dai tasbihi ne wanda annabi ya koyar bai taba wuce 100 ba. Duk abin da ya wuce 100 to ba a yi masa iyaka ba. To kai ko me amfanin kai masa iyaka? Duk abin da ya ɗoro akan 100 to an bar maka ƙofa a buɗe, ba a yi masa iyaka ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya ga waɗansu suna haka suna kidayawa, ya ce me ya amfanin sai kun kidaya tasbihin ku? Ku kidaya munanan laifukan ku mana, na ba ku tabbas ɗin kyawawan ko da ba ku kidaya ba Allah zai tsare muku su. Kyakkyawan aikin da ka yi, ko ka lissafa ko baka lissafa, mala'ika ya lissafa ya rubuta, kan haka za a yi maka hisabi. To kai menene amfanin kai ka kidaya? Amfanin ka kidaya cikin abin da shari'a ta yi masa adadi. Yan shari'a ta ce a yi abu kaza sau kaza. Yanzu kamar tasbihi da ake bayan sallar farilla, subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 33, ba 99 ba kenan. Cikon na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ka cika 100 kenan. Ko subhanallah da walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, kaga dai ya dai cika 100 kenan. Ko kuma kai 25 biyar kamar yadda wata riwaya ta nuna, ko kuma kai goma goma kamar yadda wata riwaya ta nuna. Da wanda ya goma goma, da wanda ya 25 biyar, da wanda ya 33 uku, duk yayi. Kaga dai dukkanin su ba wanda ya wuce 100. Wanne ne zai gagare ka ka kidaya da yatsunka idan ka tashi? To amma abin da yasa har kake ganin a buƙaci ƙwayoyin tasbaha, to an shiga bid'a kenan. An baka wani abu an ce sai kayi so 10,000, to bid'a kenan.
Ko a ce 1111, wallahi tallahi biɗa ne. Duk wani abin da za a baka tsoro, yan biɗa ne suke ba mutane tsoro, gwargwadon tsawon carbin gwargwadon yadda zai baka tsoro. To wannan in baka waye ba kai ta fuskar sunna kenan, amma ka ta ka waye ta fuskar sunna, me carbi zai baka tsoro? Menene kuda kuma ballantana roman kuda? To shi mai carbin menene ballantana tasbaharsa, ballantana baka tsoro. Amma in ka tsaya akan sunna ka waye, babu yanda za a yi mutum da yana biɗa ya baka tsoro. Allah ganar da mu. Da haka ƴan uwa ku kidaya da yatsunku, dan yatsa za ta yi bayani ranar tashin kiyama, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma amin. Wannan yana tambaya dangane da matsayin wanda yake raina mutum saboda yaransa. Wannan al'ada ce cikin al'adun jahiliya, kuma kaba'ira ce daga cikin kaba'ir dhunub, ka raina mutum dan yaransa. Ban ji ba, yatsun dama. Yatsun dama mutum zai kira ya tasbaha da su. Raina mutum dan yaransa wannan al'ada ce cikin al'adun jahiliya, kuma kaba'ira ce daga cikin kaba'irud dhunub. Dan haka bai halatta ba. Mutane gaba ɗayansu halitta suke na Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Abinda wani ke fin wani mutunci da shi a wajen Allah shine takawa, ba yare ba, ba launin fata ba, ba gida ba. Da gida da yare da launin fata da ƙasa duk ba sa tsarkake ka. Abinda zai tsarkake ka shine imaninka da aqidarka ta gari da kyakkyawan aikinka. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka ka zargi wani dan yaransa, ka zage shi ka ce ai wani inyamuri ne, ai wani bayarabe ne, ai wani kaza ne. Wannan daga ji wanda yake yin haka to bai fahimci addinin musulunci ba. In ya fahimci addinin musulunci ba zai wannan ba. Idan har na ce maka ai wani inyamuri ne, shi ma sai ce ai wani bahaushe ne, me bambanci a ciki? Ai wani bayarabe ne, sai ce ai wani bahaushe ne, ai wani bafulatani ne, sai ai wani kanuri ne. To sai me kuma? Me bambanci a ciki? Yaruka din wani sikeli kake da shi da zaka ce yare kaza yafi yare kaza? Ba wani sikeli da kake da shi. Yaren da Allah madaukakin sarki ya fifita a nan ban kasa shine larabci da ya zanto yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka saukar da alqur'ani da shi. Ko shi kasancewar ka balarabe kadai baya kai ka aljanna sai in kai imani. Da larabcin mutum tsantsa zai kai shi aljanna, da sa Abu Jahal su ne a sahun farko, da sa Abu Lahab su ne a sahun farko. Gashi ba Quraishin dangi, gashi kuma balarabe, kuma dan Makka garin su Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka saukar da aya da ta nuna tabewarsa, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kaga larabcin sa bai masa amfani ba. To da haka hausar ka ba za ta maka amfani ba, barbarcinka da fulatancinka da komai ɗinka ba zai maka amfani ba. Abinda zai maka amfani imaninka da aikinka na gari. Saboda haka lalle mu kiyayi kushe mutane saboda yaransu. Wannan al'ada ce cikin al'adun jahiliya, maguzanci ne. Hadisi cikin Muslim ya nuna haka, cewa al'amura ne na jahiliya. Wannan yana tambaya cikin harshen Larabci maganar cewa musulmi su yi tanadi, shin wannan ya shafi kowane irin tanadi? Dama ya shafi kowane irin tanadi mana, baka nan muka fassara ayar Ubangiji cewa ya dole hum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ya shafi kowane irin tanadi, ya shafi kowane irin tanadi. Wannan yana cewa yaushe ake yin alqunut idan ana cikin sallar wuturi, kafin ruku'i ko bayan ruku'i? Abinda hadisai suka nuna, alqunut na cikin sallar shafa'i da wuturi annabi na yin sa ne kafin ya tafi ruku'i. Amma alqunut na nawazil, idan wata musiba ta sauka a gari ana yin alqunut dan Allah ya ɗauke ta, wannan annabi na yin sa ne bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada. A raka'a ta ƙarshe ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada sai ya karanta alqunut, kuma yakan yi a bayyane ko da sallar azhar ce ko la'asar, sahabbai kuma na cewa amin. Amma alqunut na wutiri to shi wannan kafin ruku'i ne annabi ke yin sa, kuma ba kullun kullun yake yin sa ba, wata rana yayi wata rana baya yi, wata rana yayi wata rana baya yi. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce sunna din shine kai ma kar ka lazance shi kullun kullun, wata rana kai wata rana ka bari. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara hadisan gaba ɗaya a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil, inda yake magana akan wannan babin. Za a ga hadisan duk ya fitar da su, ya yi magana akan su.
Wannan yake cewa wane ne Mahadi kuma yaushe ne zai bayyana? Wannan lacca guda kenan. Yaya za a gane idan ya bayyana? Kaji ko? Lacca guda ce wannan ai. Mahadi dai ɗaya ne daga cikin zurriya na Ahlul Bait, zurriyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi zai dace da sunan Annabi, kuma sunan mahaifinsa zai dace da sunan mahaifin Annabi. Irin yadda shugaban halitta sunansa Muhammad ibn Abdullah, shi ma Mahadi da zai zo a ƙarshen zamani sunansa Muhammad ibn Abdullah. An gane ko? Wato yana daga cikin Ahlul Bait, zurriyar gidan Annabi, kuma al'alawi ne al-Fatimi kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Zuwansa ɗaya ce daga cikin manyan alamomi na tashin kiyama. Kuma idan ba ku manta ba, malamai suna kasa alamomin tashin kiyama kashi biyu: akwai manya, akwai ƙanana. Dukkan alamar da take kafin bayyanar Dujal sunanta ƙaramar alama. Dukkan alamar da za ta biyo bayan bayyanar Dujal sunanta babbar alama. To Mahadi zai zo bayan Dujal ya bayyana, ina fata an fahimta. Sai Mahadi ya zo, sannan kuma sai Annabi Isa ya sauka. Za su yi zamani su uku a lokaci guda, wato da sharru khalqillah da kuma khairu khalqillah a lokaci guda. To hadisai sun nuna haka cikin sunan, kamar sunan na Ibn Majah da sauransu, waɗanda suke tabbatattun hadisai. Kuma kamar yadda na faɗa, zuwansa alama ce ta cikin alamomin tashin kiyama, kuma zai bayyana daga cikin ƙasashen gabas, ba iyakance garin ba. Amma kaga waɗansu daga cikin ƙungiyoyi na musulunci irin Shi'a, su suna da mahadinsu wanda ya sha bamban da manzon Allah ke bayyanawa cikin hadisin nan. Shi tuni an riga an haife shi tun wajen shekara 1000 da ta wuce, yadda suke cewa. To lokacin da aka haife shi, to sai duniya ya kasance a lokacin nan ba ta da datti a cikinta da yawa. To shi ko mai son kawo gyara ne, to sai ya ɓuya, ya shiga cikin wani sirdab. Sirdab shine Kurfi, wato rami da ake yi a ƙasa, sai a rufe shi sai daidai 'yar ƙofar shiga wadda a iya shiga ko a fita idan ana so. To ya shiga ciki ya ɓuya a wani gari da ake kira Samarra a ƙasar Iraki. Ba zai fito ba sai ranan da duniya ta cika da ɓarna sannan ya fito. To a wurin masu wannan aƙidar, da sallar Juma'a da jihadi duk bai halatta ba idan an yi, sai ranan da shi mahadin ya fito sannan za a yi su. Har sallar jam'i ma duk ba dole bace ba, dan ana yi ne bayan imami ma'asumi, shi kuma shine imami ma'asumi tsararre wanda baya zunubi sai ranan da ya fito. To wannan mahadin su daban, shi an ci kenan. Amma mahadin sunna shine wanda na fara bayyana muku, wanda hadisan manzon Allah suka nuna yana cikin zurriyan Ahlul Bait, kuma shi ba ma'asumi ba ne, ba wani dalili na shari'a da ya ce ma'asumi ne. Salihin bawa ne, adali ne, nagartacce ne, nagari, kuma zai zo ya kawo gyara. A wurin masu aƙidar waccan ta cewa mahadin su na can a ɓoye, su suna ganin ma daga cikin abin da zai gaggauta fitowarsa mutane su yawaita barna. Da haka akwai waɗansu daga cikinsu suke kira a yawaita barna, dan ko mahadin ya yi maza ya fito. Idan aka cika duniyar da barna sai ya fito, idan ba a cikawa ba zai fito ba. To kaga wannan jahilci ne ko shakka babu. Wannan dai shine abin da zan iya faɗa, kila in mun samu munasabar magana a ƙara bayani akan shi. Me hukuncin wanda suke bambanta malamai su ce wane malamin gwamnati ne, wane malamin Allah ne? To ta yasa ya gane malamin gwamnati ne? Wata alama ce aka gani kila yana kare gwamnati, ko kuma a gwamnati ta ɗauke shi aiki, ko menene, wallahu alam. Wane malamin gwamnati ne, wane malamin Allah, me hukuncin su? Hukuncin su yana wurin Allah, shi zai musu hukunci gwargwadon yadda ya dace da irin maganganun su da ayyukan su. Me hukuncin wanda akwai masallaci a bakin ƙofar gidansu, amma sai ya tsallake shi ya tafi wani wuri nesa don ya je ya yi sallah? Idan ya tsallake masallacin don saboda su masu masallacin ba su iya sallah ba, kamar limamin bai iya Fatiha ba, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, sai ya tsallake wannan masallacin zuwa masallacin da limamin ya iya karatun Fatiha, yake cika ruku'i, yake cika sujada, to bai laifi ba, haka shine daidai. Amma idan limamin ya iya karatun Qur'ani, ya iya ruku'i, ya iya sujada, amma shine yake tuhumar aqidarsa dan bai dace da aqidarsa ba, to wannan abin da ya sunan shi bid'a, ba addini ba. Dan baka cewa baka bin mutum sai in yana bin wata aqida taka ta kai kadai. Yanzu ko da Ahlus sunna waɗanda suka sha bamban da yan bid'a Da suke yin bid'o'i a aqidar Ahlus sunna ba sa haramta wa Ahlus sunna yin sallah a bayan mai bid'a. Amma abin da suke nuna fifikon sallah shine a bayan wanda yake bin sunnar annabi. Amma mutum mai bid'a ko fasiki, idan ka bi shi sallah, duk malamai sun yi da sallar ka tayi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne khawarij. Su kuma sun tafi ne akan asalinsu na kafirta wanda yake murtakibul kabira cewa kafiri ne. Wanda ya sha giya su ce kafiri, wanda ya zina su ce kafiri, wanda ya kaza kafiri. To tunda kafiri ne, su ba za su bi shi sallah ba. Da haka Imam Bukhari ya kulla babi cikin ingantaccen littafinsa, babin da yake magana akan imamatul fasik da kuma al-maftun. Al-maftun shine dan bid'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya waye magana a cikin littattafansa dangane da bayyana halaccin bin mai bid'a sallah. Idan an ce ja'iz, abin da ka iya yi ka iya kin yi, amma idan ka ce ba za a bi shi ba, ka haramta kenan. Amma ni ban haramta ba, amma ina bin Ahlus sunna sallah, ba laifi ne ba kenan. Amma in haramta cewa in ka bi dan bid'a sallar ba ta yi ba, to wannan kaga na kawo addini kenan sabo. Me ya nuna in ka bi dan bid'a sallar ba ta yi ba? To ballantana wani wanda yake Ahlus sunna ne, amma kai ka saba malamin sa kan fatawa, shikenan sai kafirta ka, ya kuma ɗauka kuma in an bi ka sallah kuma ba ta yi ba. To kaga wannan fatawa ce da ba zai iya ciro ta daga cikin Qur'ani ba ko a hadisi, sai dai daga cikin aljihunsa. Amma a Qur'ani ko hadisi dai kan bata da mahalli. Allah sa mun gane. To sai wani wanda yake tambaya akan hadisin da ake cewa idan ka ga mutum yana aikata alkhairi jama'a suna yabansa, manzon Allah ya ce tilka ajilu bushral mu'min. Eh, wannan hadisi ne. Manzon Allah ya nuna haka yana daga cikin bushara ta gaggawa da mummuni zai samu, ya aikata aikin alkhairi mutane kuma su yabe shi akai. Ba shi yayi aikin da nufin su yabe shi ba, su ne suka ga dacewar aikin suka yabe shi, amma ba shi ya nemi haka ba. Wannan bushara ce kyakkyawa kamar yadda manzon Allah bayyana cikin hadisi. Kamar yadda na faɗa, mun tsaya a ƙarshen aya ta 22, haka ne ko? Za mu tashi aya ta 23. A jiya Ubangiji ta'ala ya kaddara min in kalli farkon tafsirin in ga me muka yi jiya ta hanyar gidan talabijin na BRTV. To sai na hango wani kuskure da na yi, da na tsaya ina kallo na tabbatar kuskure ne, amma lokacin da na yi shi ban san na yi kuskuren ba. Wajen danganta ƙira'a ta Ibn Wardan, a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram. Wannan ita ce qira'atul jumhur. Akwai kuma qira'a ta riwayar Ibn Wardan daga Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, ita ce a ja'altum, an gane ko, suqatal hajji wa amaratal masjidil haram, suqatal hajji wa amaratal masjidil haram. Sai na ji baki na ce suqiyatal hajji, wannan kuskure ne, suqiya kuskure ne. Amma je da na gani a talabijin na farga cewa kuskure ne. Yadda kira'ar take, a ja'altum suqatal hajji wa amaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Suqa sai ya zanto jam'i ne na as-saqi, kamar yadda ake cewa at-tughatu jam'i ne na at-taghi, al-qudatu jam'i ne na al-qadi. To haka as-suqatu as-saqi, an gane ko? Amara ko mun ce jam'i ne na me? Amir, kamar zalama zalim, kataba katib, ila akhirih. To wannan yana daga cikin amanar ilimi, idan ka gano kuskurenka ko tuntuban harshen ka, dole ka yi wa mutane bayani dan kai ka kuɓuta a wajen Allah. Ka na tafiya, wanda ya ji na jiya ya ji na yau, to ya san an samu gyara kenan, an samu nasikh wal mansukh. Ina nufin wannan wajibi ne, amana ce ta ilimi, idan ka yi kuskure ka faɗa, kuma wannan baya rage maka mutunci. Eh, ko ba haka ba? To madalla, aya ta gaba mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Da ya Daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne dangane da waɗanda suke musulunta a Makka, suna son su yi hijira su tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma son ‘ya'yansu da ‘ya'yansu da dangi sai ya hana su yin wannan hijira. Duk lokacin da suka yunkura kamar za su tafi, sai matarsu ta fashe musu da kuka, ko ɗa ya fashe da kuka, ko iyayensu su fashe musu da kuka cewa yaya za ku tafi ku bar mu. Su kuma sai su gwammace gara su zauna da iyalansu, iyayensu, ‘ya'yansu, matansu a kan su tafi hijira wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai wannan aya ta sauka don nuna zargi ga masu irin wannan. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aba'akum, kada ku riƙi iyayenku maza, domin lafazin al'aba jam'i ne na al'abu, wato uba kenan guda ɗaya, aba iyaye maza. Wa ikhwanakum, kada ku riki ƴan uwanku, jam'i ne na al'akhu, ɗan uwa guda ɗaya, wa ko ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya kaɗai, ko kuma uwa ɗaya kaɗai, duk dai sunansa akhun, in suna da yawa ikhwan. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kada ku riki iyayenku da kuma ƴan uwanku awliya a matsayin masoya, a matsayin waɗanda za ku jibinci lamarinsu, ku biye musu. In istahabbul kufra alal iman, idan sun fifita kafirci bisa ga imani. Lafazin istahabba, sin ɗin da ta ɗin da ke cikin nan gurin, wato an kawo ta ne don ta tabbatar da sifa ba don ta nuna neman abu ba, domin ga ka'ida akan yi amfani da sin da ta don nuna neman abu. Kamar gafara sai a ce istaghfara, kaga ya nemi gafara kenan. Kaman kharaja a ce istakhraja, wato ya nemi a fito kenan, ko ya nemi fitowar abu. An gane ko? A nan kamar kataba a ce istaktaba, ya nemi a rubuta kenan. To a nan gurin ahabba istahabba, a nan gurin inistahabbul kufra, al istihbab a nan gurin shine wato fifitawa. Istahabbul kufra alal iman, abin nufi ikhtarul kufra alal iman, sun zaɓi kafirci kan imani. Ko atharul kufra alal iman, daga al ithar, sun fifita kafirci akan imani. Fa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama alal huda fa akhadhatuhum sa'iqatul azab al huni bima kanu yaksibun. Ma'ana istahabbu al'ama alal huda, atharu al'ama alal huda kenan. Kada ku riƙe su a matsayin majibunta lamarinku idan sun fifita, sun zaɓi kafirci kan imani. Wa man yatawallahum minkum, cikin ku dukkan wanda ya jibinci lamarinsu, su iyaye ko ƴan uwa da su suka yi saura cikin musulunci, a cikin kafirci ba su fito ba daga kafirci, ba su shiga ba imani, kai ka yi imani amma ka fifita abin da suke so akan abin da Allah da manzo ke so, to a nan gurin duk wanda ya haka fa ulaika humuz zalimun, lalle sun zama cikin azzalimai. Wato kenan ya zalunci kansa, ya biye wa iyayensa, ya biye wa danginsa, ya ƙi yin hijira. A madadin ya yi hijira ya je wajen Annabi ya taimaki musulunci, sai ya fifita gare ya zauna a garin kafirci tare da iyayensa, tare da danginsa. To kaga wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya haramtawa mummunai da suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi. Aya ta gaba.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ce kul, ka ce da su, in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, da kuma ƴaƴanku, jam'i ne na ibn, wa ikhwanukum, da kuma danginku, Wa azwajukum, da kuma matayenku, wa ashiratukum, da ƴan uwa. Lafazin ikhwan wato yayye da kanne, amma ashira ragowar dangi, sawa'un na ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba. Akan ce ashira ana nufin dangi. Idan an tashi jam'insa akan ce ashirat, wanda da wannan kira'ar Abubakar ibn Ayyash ta zo, wato kenan yana karanta wa ashiratukum da ithbatul alif. Waɗansu sukan yi inkarin wannan lugha su ce akan yi jam'in ashira ne akan ashair, amma ana yin jam'in sa akan ashair, ana yin jam'in sa akan ashirat, dangi. Idan iyayenku, ƴaƴanku, ƴan uwanku wato yayye da kanne, matanku, wa ashiratukum da sauran ragowar dangi, wa amwalu liqtarabtumuha da dukiyoyi waɗanda kuka tara su, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da wata hada-hadar kasuwancin da kuke jin tsoron karyewarta, wa masakinu tardawnaha, da waɗansu gidaje da kuke yarda da su. Kai wani ƙanƙareren gida da ka natsu da shi yana cikin ranka. Idan dukkan waɗannan abubuwa suka kasance a habba ilaikum min Allah wa rasulihi, su ne mafi ƙaunatuwa a wurinku sama da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da yin jihadi don yaɗa kalmar sa, fatarabbasu, to ku jira. Lafazin fatarabbasu ɗin nan amrun ne bi ma'anar tahdid, umarni ne amma ma'anarsa shine firgitaswa, razanaswa. Ku saurara ku gani, ku ga abin da zai biyo baya. Shine ma'anar fatarabbasu. Tarabbas biha raibal manuni la'allaha tutallaqu yawman aw yamutu khaliluha. Tarabbasu ma'ana intaziru, ku jira ku ga abin da zai biyo baya, hatta ya ati Allahu bi amri, har Ubangiji ta'ala ya kawo al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke fasikai, baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Abin nufi dai waɗannan al'amura guda takwas, iyaye, ne, mata, ragowar dangi, dukiya, hada-hadar kasuwanci, gidaje da ake zaune, ba ababai guda takwas ba. A ɗabi'ar ɗan adam yana son waɗannan a ɗabi'ance. Wannan ɗan adam ɗin ɗan binne ne ko ɗan ƙauye, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, lalle yana son waɗannan ababen. Allah ya ɗabi'antar da mu akan mu so su. Da haka dan mun so iyayenmu, ƴaƴanmu, ƴan uwanmu, matanmu, da ragowar dangi, da dukiya, da hada-hadar kasuwanci, da gidajen da muke zaune, ba mu zama abin zargi ba a shari'ance. Amma yaushe ne za mu zama abin zargi a shari'ance? Idan mun so su sama da san Allah, idan mun so su sama da san manzan Allah. Dan da ya ce in kana aba'ukum, kaga kana ga aba'u wanda shine ismu kana, da abna'u da ikhwanu da azwaju har ya zuwa wa masakinu, dukkan su ma'tufun ala ismu kana. Sai zanto ahabba shine khabaru kana din. Idan waɗannan suka zanto su ne mafi ƙaunatuwa a wurinku sama da Allah da manzansa, sama da yaƙi dan yaɗa kalmar Allah, fatarabbasu, lokacin da kuka zama abin zargi kenan. Amma dan mutum ya so matarsa, dan mutum ya so ɗansa, dan mutum ya so gida, dan mutum ya so rumfarsa ta kasuwa, hada-hadar kasuwancinsa, bai zama abin zargi ba a shari'ance. Zai zama abin zargi in ya fifita waɗannan akan Allah, ya fifita su akan manzon Allah, ya fifita su akan ci gaban musulunci. Ya gwammace gara kasuwancinsa ya ci gaba shi kaɗai da musulunci ya ci gaba. Ga wani abu wanda ke nuna tabbatar musulunci, amma zai samu cikas a harkar kasuwarsa. Ga wani abu wanda ke nuna samun riba a kasuwa, amma zai kawo cikas ga musulunci. Mummuni na gari sai ya zaɓi abin da zai jawo ci gaban musulunci, ko da zai haifar da cikas a harkarsa ta kasuwa, a harkarsa ta aiki, a harkarsa ta wani abu. Wanda ba mummuni ba sai ya fifita abin da zai samu na duniya akan imani, akan musulunci. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine ke zama abin zargi, amma son su kadai baya zama abin zargi. Malamai suka ce ababai ne guda takwas, amma ka iya dunkule su cikin ababai guda huɗu, domin da aba'ukum, da abna'ukum, da ikhwanukum, da azwajukum, da ashiratukum, duk abu guda ɗaya ne. Wato wannan qaraba ce, dukkan su qurba ne, ko dai qarabatu nasab ko kuma qarabatu zawaj, kusanci imma na dangantaka ta jini ko kuma kusanci na me, na auratayya, dukkan su abu ɗaya ne, dangantaka ne. Sai kuma amwal na cin gashin kanta, tijaratun takashawna kasadaha na cin gashin kanta, Masakinu tardawnaha, suna cin gashin kansu. Kaga ababe ne guda huɗu, takwas ne in an bi da su filla filla, amma huɗu ne a dunkule. Waɗannan ababai lalle a ɗabi'a ɗan adam na san su, amma lalle yayi sannu sannu wajen san su, kar su zame masa fitina. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Yace kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha indahu ajrun azim. Da dukiya da yaya da mata da dangi duk suka iya zamewa mutum fitina in sun hana shi bin Allah. Wato kenan sun zamewa mutum fitina, sun sa ya kaucewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ubangiji baya shiryar da waɗanda suke fasikai. Akwai kuma wallahu la yahdi al-qawmal zalimin. Ubangiji ta'ala baya shiryar da waɗanda suke azzalimai, aya ta 19 da muka karanta jiya. To waɗannan ayoyi da ire-iren su, la yahdi al-qawmal zalimina, la yahdi al-qawmal fasiqina, baya shiryar da azzalimai, baya shiryar da fasikai. Menene hakikanin ma'anarsu? Domin idan mutum ya tsaye tadabburi zai samu wata tambaya da yake buƙatar ansarta. Allah baya shiryar da fasikai, ko mun sha gani sai fasiki ya zo tuba, Allah ya shirye da shi ko bai shirye da shi ba? Allah baya shiryar da azzalumai, mun sha gani sai wani wanda ba musulmi ba a da yana cikin zaluncinsa da kafirci sai kuma ya zo ya furta kalmar shahada da musulunta, Allah ya shirye da shi ko bai shirye da shi ba? To menene ma'anar wallahu la yahdil qawmal fasiqin, wallahu la yahdil qawmal zalimin? Bayan a ganin ido muna ganin fasikin da ya tuba, a ganin ido muna ganin ba yahude ko kiristan da ya zo karɓi kalmar shahada ya shiga addinin musulunci, kuma mun yadda musuluncinsa yayi, gashi ko Allah ya ce baya shiryar da su. To shine sai malamai suka ce duk inda kaga wallahu la yahdil qawmal fasiqin ko wallahu la yahdil qawmal zalimin, amun urida bihi al-khusus. Lafazi ne am, amma ana nufin wasu ke bantattu da shi. Ba dukkan fasiki ba ne Allah baya shiryarwa, yana shiryar da wasu. Ba dukkan kafirai da azzalumai ba ne baya shiryarwa, yakan shiryar da wasu cikin su zo su shiga musulunci. Ashe akwai waɗansu ke bantattun fasikan da Ubangiji ta'ala ya sani a cikin iliminsa na gaibu ba za su shiryu ba. To wannan irin su Allah yake nufi da wannan ayar. To amfanin faɗin ta ga kowa da kowa dan ka tsorata in tsorata in riƙa jin karfa ko ina cikin waɗancan, to sai in yi maza in tuba, kaga na fita kenan. Amma a asalin ayar amun urida bihil khusus, ina fata an fahimta. Wato akwai ire-iren kafaran da Allah ya ce kwata-kwata ba za su yi imani ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. To kaga waɗannan waɗansu ke bantattun kafare ne da suke cikin ilimin Allah na gaibu cewa ba za su yi imani ba. To irin sa ne ake cewa wallahu la yahdil qawmal zalimin, wallahu la yahdil qawmal fasiqin, da ire-iren waɗannan ayoyi. Amma ba kowane azzalimi ba, domin cikin waɗansu azzaliman sukan tuba, waɗansu fasikan sukan tuba. Allah ba mu ikon tuba daga kurakuranmu. Aya ta gaba Allah ce mi.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Waɗannan ayoyi suna magana ne akan yaƙin Hunain. Shi lafazin Hunain ɗin wadi ne, wato wani fili ne tsakanin dutse da dutse. Wannan fili yana kan hanyar Ta'if idan ka bar Makka, akan hanyar ka ta zuwa Ta'if. To kuma Ta'if tana kudancin garin Makka, ko kuma ka ce kudu maso kaza, tana dai kudancin garin Makka. Sannan kuma Ta'if tsakaninta da Makka kilomita 200 ne da ‘yan kaɗan.
Saboda haka wani wadi da ke wannan wurin shine ake kira da suna Hunain. Waɗansu daga cikin malaman lugha suna mu'amalantar wannan kalma a matsayin mamnu'un min as-sarf, wato kenan ba sa yi mata tanwini. Waɗansu kuma suna yi mata tanwini. Alqur'ani ya zaɓi yaren da ake wa Hunaini tanwini ya sauka da shi. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin, an yi tanwini, iz a'jabatkum kasratukum. To wannan yaƙi na Hunaini a tarihance an yi shi ne bayan fatahu Makka. Fatahu Makka an yi shi a cikin watan Ramadan. Bayan an buɗe Maka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shekaru, yayi kwana ɗaiɗai har 19 a cikin garin Makka. Mutane suna ta musulunta, yana kuma jaddada rukunan tauhidi a Makka tunda ta daɗe a hannun masu shirka. Ya kamata a tsarkake ɗakin Allah gaba ɗaya daga dukkan wani burbushi na shirka da magwazanci, ya koma tauhidi tsantsa. Fa abdillaha mukhlisan lahuddin din kenan. Kwana 19, a cikin waɗannan kwanaki 19 duk manzon Allah yana yin kasaru tun da shi matafiyi ne, bai ɗauki kansa a matsayin ɗan Makka ba, duk da a Makka haka haife shi, amma yanzu tun da ya koma Madina da zama, in ya zo wani abu Makka, in ya zo wani abu Makka ya zama matafiyi kenan. Hukuncin matafiyi ne ke da shi a garin, zai rinka yin kasaru. A ƙarshen watan Ramadan, kwana biyun ƙarshe, kamar yadda waɗansu malaman sira suka ce, waɗansu suka ce a'a, an shiga Shawwal kwana 6. To sai manzon Allah ya haɗa runduna wadda ta tafi Hunain, dan saboda aje a yi wannan yaƙi da ƙabilun Larabawa guda biyu waɗanda suka fi kowa kangarewa a zamaninsu, su ne ƙabilar Saqif da ƙabilar Hawazin. Hawazin da Saqif. Lokacin da suka ji annabi ya yi shela zai zo fatahu Makka, su sun yi tsammanin su zai yaƙa. Da haka sai suka haɗa rundunar yaƙi da zaratan sojoji wajen mutum 20,000 suna jiran annabi ya zo. To su ko samu ba wajen su zai zo ba, ana maganan Ummul Qura, wa yake maganan wani wuri kuma daban. Ga Makka tukuna ba a buɗe ta ba, idan an buɗe Makka ai kowa zai bi, amma dan ka je ka buɗe wani wuri ma baka zo Makka ba, mai kai kenan? Saboda haka manzon Allah sai dan faru Makka, cikin ikon Allah Allah ya bashi nasara ya buɗe Makka. To daga nan gurin nan sai ya ce to shikenan kuma a je a yaƙi waɗancan. Ya fara haɗa rundunar yaƙi a bayan gari tun a ƙarshen watan Ramadan kafin ƙaramar sallah. Sannan kuma aka cika runduna ta cika bayan sallah da kwana 4 ko kwana 5. Sannan manzon Allah ya leƙa da ya tura da 'yan leƙen asirin ƙasa su je su leƙo masa su, wanda za su canja kama su shiga cikin sojojin abokanan adawa, su ga me suke ci, me suke sha, wani irin makamai suke da su, menene tactics ɗin yaƙin. Gaba ɗaya sai da manzon Allah ya samu wannan intelligence report ɗin gaba ɗaya ya tara kafin a tafi. Duk wannan yana cikin wa'iddu lahum. Tunda an faɗa masa wannan tunda aka kammala yaƙin Badar cewa kar ka ga yaƙin Badar ka ci nasara ka ɗauka a tsarin da ka tafi Badar a wannan tsarin zaka tafi sauran yaƙoƙi, a'a dole sai ka yi istidadi. Da haka yana daga cikin dabarar yaƙi ka san shi sojojin abokanan adawa su nawa ne, wani irin makami suke da su, me dabarunsu, yaushe suke bacci, yaushe suke tashi, dan kai ka yi timing mai kyau, ka yi tawqit almunasib, sanya lokacin da ya dace na kai hari. Duk manzo Allah ya tara duk bayanan da ake buƙata, kuma baya sanar da kowa sai waɗanda suka kamata ya sanar. Sauran mutane sai dai a musu umarni su bi, amma ba komai za su ji ba. To wannan shine yaƙin Hunain. Kaga shekara ta 8 kenan bayan hijira, dan daga bayan fatahu Makka ne kai tsaye aka tafi wato ainihin yaƙin Hunain kenan. Ina fatan kuna fahimta. To lokacin da aka fita, dama manzon Allah ya zo da sojoji 10,000 ne daga Madina. Da aka zo Makka sai aka ƙara samun 2,000, sai zanto sojan yaƙi 12,000. Waɗansu littattafan sira ma suka ce a'a, sojan yaƙin annabi sun kai 14,000. Aka fita aka tafi. Su kuma can waɗancan kafiran sun shugabantar da Malik ibn Nasr a matsayin shine shugabansu. Da yake kabilu ne daban-daban suka yi ƙawance. To akwai kabilar da take ƙarƙashin shugabancin Duraid ibn Simma, wani ƙwararren mayaƙi tun lokacin jahiliya. To amma ya riga ya tsufa da yawa. Ya ga Malik ibn Nasr yadda ya haɗa sojojinsa, fitowa da aka yi aka sa sojoji a gaba, daga nan sai mata a bayansu, sai yara a bayansu, sai mata a baya, sai dukiyoyinsu, wato tumaki da awaki da raƙuma. Ya ce wannan dabarar yaƙin da kai ba ta da amfani. Wai shi a ganinsa tunda an sa mata da yara a baya, sojoji na gaba, to ba yanda za a yi soja ya gudu a wajen yaƙi ya bar matarsa ko wajen ɗansa. Yana ganin in suka waiwayo suka ga matansu da 'ya'yansu to za su ƙara jajircewa, Sai da duk abin da zai faru ya faru. Duraid ibn Simma ya ce da shi, shirme kake yi, mutumin da ya riga ya firgita, ƙura yaƙi ta yi ƙura, ba abin da ke hana shi gudu, ko uwa ko uba ko ɗa ko mace, sai ya kai labari, guduwa zai yi, ba zai tsaya ba. Da haka gara ka mayar da mata da yara gida, ta yadda in an ci nasara a kanka kai kaɗai aka ci nasara a kanka, ‘ya'ya da yara dai suna gida lafiya. Idan kuma ka ci nasara kuma za ka dawo musu gida lafiya. Malik ibn Nasr ya ce sam, shi wannan dabarar da yaƙin haka ya taho da ita. Yaro ne matashi dan shekara 30. Duraid ibn Simma kuma na da shekaru 100 a duniya. Ya ce wallahi ina jin ƙanshin cewa an ci nasara a kanku, na haka ba zan saurare ku ba. Ya kwashe sojojinsa shi ya koma, ya ce shirme kake yi, ba za mu bi kawai ha kawai muna da hankalinmu mu zo mu bi wani yaro dan tsugulutu bai giggiwa ya kai mu ya baro. Da shekarunmu da hankalinmu mun san abin da muke, kawai musallama mu zanto tabi'ai, ba za mu yi wannan ba. Ya juya ya tafiyarsa, shi kuma ya ƙara kangarewa ya tsaya cewa lalle lalle sai sun ci nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taho da shi da sahabbai. Akwai sauran almu'allafati qulubuhum da aka taho da su, sojoji 12,000 zuwa 14,000. Manzo Allah ya ƙara a ran waɗansu makaman yaƙi a nan cikin Makka wajen waɗansu, ya alisalke ɗaiɗai har guda 100 daga wajen wato ainihin Safwan ibn Umayya, wanda lokacin ma bai musulunta bai, na cikin almu'allafati qulubuhum. Ya ari waɗansu kayan faɗaɗen duk aka taho aka taho. Wannan shine abin da Allah ke ba da labarin shi a nan a dunkule. Wannan abin da na faɗa muku kawai dan ya ba mu haske kafin mu shiga ayar. Sai wani hadisi da ɗaya da zan karanta cikin Sahih Muslim, amma mu sami filla fillar yaƙin gaba ɗaya sai dai mu koma littattafan sira. Mu kuma yanzu tafsiri muke ba sira muke ba. Ubangiji ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Allah ya taimake ku a wurare daban-daban. Mawatin jam'i ne na mautin. Mautin shine dukkan wani fage da aka yi gumurzu aka yi yaƙi, kamar Badar mautin min al-mawatin, Uhud mautin min al-mawatin, Tabuka mautin min al-mawatin, ko ina a yi kiransa mautin. Allah ya ce Allah ya taimake ku a waɗansu wurare da yawa, amma wa yawma Hunainin, ranar yaƙin Hunaini kuwa, iz a'jabatkum kasratukum, yayin da yawan ku ya burge ku, falam tughni ankum shay'a, yawan naku bai amfana da ku komai ba. Wato lokacin da sahabbai suka fito suka gansu da suna 10,000 sun zama 12,000, sai suke cewa ai ba yanda za a yi, in dai dan yawa ake yin yaƙi yau, ba yanda za a ci galaba a kanmu. Kaga sai suka rudu da yawansu. Shine Allah ke cewa lokacin da yawan ku ya burge ku, kuka duba ko ga kuna da yawa, to bai amfana da ku komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi muku kunci duk da yalwarta da fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya baya a guje. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulih, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa alal mu'minin, da kuma kan waɗansu daga cikin mummunai. Wa anzala junudan lam tarawha, ya saukar da wata runduna da ba kwa ganinta. Wa azaba allazina kafaru, yayi azaba ga waɗanda suka kafirce. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wa zalika abincin da aka ambata jazaa'ul kafirin shine sakamakon kafirai. Yadda hadisin yake ce cikin Sahihi Muslim, Ibn Shihab yake cewa haddathani Ibn Abbas ibn Abdul Muttalib qala qala Abbas, ya ce babansa Abbas ya ce shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yawm Hunaini, na halarci yaƙin Hunaini tare da manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. Falazimtu ana wa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam falam nufariqu. Abbas ya ce da ni da Abu Sufyan, shugaban rundunar kafirai a yaƙin Uhud fa, amma yanzu ya musulunta, ni da Abu Sufyan sai muka lizinci manzon Allah, mun ki mu rabu da shi, muna gadin sa, in ji Abbas. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala baghlatin lahu bayda, manzon Allah yana kan wata alfadara fara. Masana ta fuskar tarihi suka ce wannan na nuna jaruntar annabi. Yana da daman ya haura kumi ko doki, me yasa ya hau alfadari? Saboda ba ya je filin ba ne da niyyar gudu. Wanda je fili da niyyar ya gudu shi zai hau doki ko raƙumi. Shi ya je da nufin ayi gumurzu tsakanin shi da kafirai, da haka bai je da niyyar gudu ba. Kuma alfadaran mace ba ma alfadaran namiji ba, kaga ba za ta yi hanzari ba, ba za ta yi gudu ba. Idan kana son gudu ba za ta iya kai ka gacci ba. Wannan shine hikimar dan annabi ba da ƙwarin gwiwa, domin bayan an sato masa bayanai na sirri na kafirai duk an faɗa masa, an yi leƙen asiri an faɗa masa, da kansa yake cewa lalle gobe muna da ganima. Saboda yana ganin tunda ya san tsarin su, shi ya riga ya tactics din yaƙin da zai ci nasara a kansu. Yace lalle gobe muna da ganima, sallallahu alaihi wasallam. Yace muna tare da shi, Wannan taguwa da yake kai a hadaha lahu Farwa ibn Nufatha al-Juzami, wani mutum mai wannan suna ya bashi ita kyauta. Falam maltakal muslimuna wal kuffar, yayin da kafirai suka haɗu da mummunai, wallal muslimuna mudbirina, musulmai sai suka juya a guje da baya. Fatafika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarkudu baghlatahu qibala al-kuffari, manzon Allah kuma sai ya ci gaba da zaburar da dabbar da yake kai ta fuskanci inda kafirai suke, ba inda mummune suke guduwa ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ke nuna jaruntarsa, cewa ya kasance ashja'un nas, ya fi kowa jarunta cikin jarumai. Yadda abin yake, tunda wuri ne fili tsakanin dutse da dutse, akwai duwatsu a tsakiya, ga fili da za ku zo ku wuce. Malik ibn Nasr sai ya shirya sojojinsa, duk suka buya a cikin duwatsu. Yace kada a fara kai farmaki sai bayan an tabbatar gaba ɗayan mummune sun taru a wannan filin, kowa ya gama shigowa. To kawai sai su ji ana musu ruwan mashi ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya. Sannan bayan an yi ruwan mashi na waɗansu mintuna, sannan duk ku zare takobi, kowa takobinsa na walƙiya, ku nufo kansu gaba ɗaya. To abin da suka yi wa mummune kenan. Daidai lokacin da sun gama shiga cikin filin, kawai sai suka ji ana ta ruwan mashi, kuma ba sa ganin daga ina ake harbin su. Ga mashi, ga kibiya ta ko ina, a cillo mashi nan, a harbo kibiya ta nan gurin. Sannan kawai sai suka ga mutane gaba ɗaya ta ko ina sun ɗaga takobi sun yo kansu. Wannan ta sa waɗansu sai suka tsorata. Waɗanda suka karanta fiqihun sira ɗin suka ce waɗanda suka jawo aka gudu aslan su ne sababbin musuluncin da aka taho da su daga Makka, mutum 2,000, dan sun wuce gaba, su ba su saba yaƙi irin wannan ba. Da sai ga wannan sai suka juya baya. To kaga na baya, kaga dan uwanka ya dawo, kai ma sai ka yi me? Yanzu idan wani ya tashi ana cikin taro ya fita a guje, kai ba sai ka tambaye shi, kai ma sai ka fita a guje. Sai in kayi gaba, in dai kai ba jarumin jarumai ba ne, sai kayi gaba sai ka tambaya wai me yi, ka tambaya mana a can gurin me yi kafin ka tafi. Amma to haka ɗabi'ar mutane take. Da haka su ne suka fara guduwa, sai sauran suka gudu. Sawa'un dai wane ne ya fara gudu, wane ne ya fara guduwa, wane ne ba wane ne ba, duk dai sun gudu. An yi ijma'i gaba ɗayan waɗannan sojoji sun gudu. Littattafai na sira sun yi magana ta kasu kashi biyu. Wata magana ta ce sai adadin mutum 10 zuwa 11 ne kawai suka rage tare da annabi. Wata riwayar ta ce a'a, mutum 80 ne zuwa 100 a cikin mutum 12,000, mutum 80 zuwa 100 su kaɗai suka yi ragowa tare da annabi, amma duk sauran sun gudu. Me ya kawo haka? A ajabatkum kasratukum, lokacin da kuka yi takama da yawanku ba da ƙarfin Ubangiji ba. Falam tuguni ankum shay'an, yawan bai amfana da ku komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, ƙasa da abin da fadinta da komai amma ta muku kunci. Thumma wallaytum mudbirin, kuka juya baya a guje. Shine Abbas ce fatafika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yarkudu baghdatahu qibala al-kuffari, manzo Allah yana ta zabarar da taguwarsa inda kafirai suke. Qala Abbas, Abbas ya ce wa ana akhidhun bilijami baghlati Rasulillah akuffuha iradata alla tusri, na riƙe lizamin wannan taguwa ta annabi, annabi na zabarar da ita ta yi sauri ta nufi inda kafirai suke, ni kuma ina riƙe ta, ina jin tsoron kare shiga tsakiyar kafirai shi kadai. Abbas yana riƙe annabi, annabi na cewa sai an yi gaba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wato komandancin yaƙi na manzon Allah ya sha bamban da komandoji ne yanzu na suna barci, suna shan lemo, suna shan AC, amma ƙananan sojoji suna can suna fuskantar matsala su kaɗai. Manzon Allah yana gaba. Wa Abu Sufyan akhidhun bi rikabi Rasulillah, Abu Sufyan kuma ya riƙe inda manzon Allah ke ɗora kafafunsa akan wannan dabba da yake haye. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce ayi Abbas, ya kai Abbas, nadi ashabas Samura, kirayi waɗanda suka yi mubaya'a mana ta hata shajara. Domin Samura ita ce wato ainihin gatanan da suna magariya, waɗanda suka wa annabi mubaya'a ƙarƙashin magariya, ina suke yau? Waɗanda Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Yace kirawo su, ya suka gudu kuma yau? A da can sun yi mubaya'a. Fa qala Abbas, Abbas sai ya ce bi a'la sautihi, da babban murya, ai ashabu Samura, ya kuma abuta bishiya wanda kuka yi wa annabi mubaya'a ƙarƙashin wata bishiya, ina kuke yau? Qala ya ce fa wallahi laka anna atfatahum hina sami'u sauti atfatal baqri ala auladiha. Yace wallahi da suka ji muryar Abbas sun san cewa annabi ya umarce shi wannan shelar. Yace tausayin da ya motsa su irin tausayin da saniya take dangane da ƙaramin ɗan maraƙi da ta haifa. Suka ga cewa ba su da uzuri na su ci gaba da gudu, sai suka juyo baya.
Suka juyo baya suka taho, fa qalu labbaika labbaika, suna cewa annabi labbaika labbaika. Qala Abbas ya ce faqtatalu wal kuffar, yaki ya rikice tsakaninsu da kafirai, ana ta gwabzawa. Wa da'watu fil ansar yaqulun, sannan kuma ya sake kira ga al ansarawa mutanen Madina, ya ce ya ma'ashar al ansar, ya ma'ashar al ansar. Duk Abbas ke wannan kiran da babban murya dan annabi ya sa shi. Qala thumma qusirat ad-da'wa ala bani al Harith ibn al Khazraj. Sannan bayan an yi kiran ansarawa su ma sun ji an kira su sun taho sun dawo, sai kuma aka kirayi wato bani al Harith ibn al Khazraj, aka ce ya bani al Harith ibn al Khazraj, ya bani al Harith ibn al Khazraj. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ala baghlatihi kal mutatawil alaiha. Manzon Allah sai yake dubawa gabas da yamma, kudu da arewa, kamar yana yin daddage ma dan ya hango suwaye suka zo suwaye ba su zo ba. Wannan duk dabara ce ta zaburar da su a wajen yaki. Kaga sai da aka kirayi gida gida dan saboda Balarabe yana baiwa kabila muhimmanci. Kamar a ce ya mai riƙe da tutar Kanuri ina kake, ya mai riƙe da tutar Fulani, ya kai sarkin Hausawa. Kaga san dai kana riƙe da tutar Kanuri zaka bari su ga cewa ka ja da baya, dole ka taho. Kai ba sarkin Hausawa, kai sarkin Fulani, kai ba sarkin waye, dole ka taho. Ma'ana aka riƙa kiran su gida gida dan ga su waye za su zo su waye ba za su zo ba. Dai da aka ce ku zo ku duka, kila wani ya makale, amma yan gida ka za ku fito, to ka gani za a ga waye zai fito waye zai tsaya. Wannan shine dabarar. Da haka annabi rinka leƙensa yana kallon su ila qitalihim. Fa qala Rasulullah, manzon Allah da ya ga yaki ya kace mai, sai ce hadha hina hamiyal watis, ya ce yanzu ne tanda da ake gasa waina akai ko soya waina akai yanzu ne ta fara tiriri. Manzon Allah na nufin yanzu ne yaki yayi yaki, yanzu ne gwabzawa ta yi gwabzawa. Qala Abbas ya ce thumma akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hasayatin, sannan sai manzon Allah ya jinki kasa cikin tafin hannu guda, farama bihinna wujuhal kuffar, ya watsawa kafirai su wajen 20,000. Lokacin da ya watsa wannan ƙasa sai ya ce in hazimu ko in hazamu wa rabbi Muhammad, ya ce na rantse da ubangijin Muhammad an ci nasara a kansu. Lokacin da ya watsa wannan ƙasa, Abbas ya ce fa zahabtu anzuru, sai ni ko nike ta leƙawa in ga me ke faruwa. Fa izal qitalu ala hayatihi fi ma ara, na ga yaki yana nan ana ci gaba da gwabzawa. Kala ya ce fa wallahi ma huwa illa arrabahum bi hasayatihi, jefa ƙasar annabi ke da wahala lokacin da ya jefa kasa ɗin nan. Fama ziltu ara haddahum kalilan wa amrahum mudbira, kawai sai na ga kaifin su yana dakushewa, sai na ga al'amarin su yana rikicewa su kafare. Jefa wannan kasa kawai sai duk gaba ɗaya suka tarwatse, dabarar da suke da su ta yaƙi ta kubuce musu, karsashi da suke da shi a karan fari ya kubuce musu. Ina fata an fahimta. Shine thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Allah ya saukar da nutsuwa akan annabi lokacin da sauran suka gudu shi bai gudu ba. An gane ko? Wa alal mu'minin, da kuma kan mummune. To a nan wurin aka ce wani mummunan? Waɗansu suka ce wannan 11 da aka ce ba su gudu ba, ko 90 a 80 zuwa 100 da aka ce ba su gudu ba, su ake nufi. Waɗansu suka ce a'a, ana nufin dukkan su mahalarta yaƙin, domin koda wanda suka gudu din a sakamakon tsayawar waɗannan su ma sun yi mai, sun dawo baya, da suka dawo suka tsaya kuma har aka yi yaƙi. Shine thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin wa anzala junudan lam tarawha, Allah ya saukar da wata runduna da ba kwa ganin ta. Wace ce runduna da ba kwa gani? Rundunar mala'iku. Ubangiji yayi maganar saukar mala'iku game da annabi da sahabbansa ko da wani sashi na sahabbai a cikin Alkur'ani a salo iri huɗu. Iri uku yayi maganar akan cewa mala'ikun ba a ganin su, shine a nan gurin a yaƙin Hunain. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin wa anzala junudan lam tarawha. An saukar da rundunar amma ku ba ku ga rundunar ba. Wuri na biyu cikin ghazwatul Khandaq ko ghazwatul Ahzab, ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wuri na uku lokacin da annabi ke cikin kogo shi da Abubakar Siddiq, a ayat da za mu karanta nan gaba, illa tansuruhu faqad ansarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla junudan lam tarawha. Nan ma dai rundunar da ba kwa gani.
An gane ko? To waɗannan wurare guda uku dukkan su mala'iku sun sauka, amma ba tare da ku kuna iya gani ba. Wato sahabbai ba su ga wannan mala'ikun ba. Amma a yaƙin Badar mala'iku sun sauka kuma an gansu, waɗansu sun gansu, ko da ba sahabbai gaba ɗaya ba. Shine suka ce bambancin shine mala'ikun da suka sauka a yaƙin Badar dama sun sauka ne su ma don su yaƙin, don haka za a iya ganin su. Amma mala'ikun da suka zo a nan gazwatu Hunain da gazwatul Ahzab da kuma izuhuma fil ghari sun zo ne don su razanar da kafirai, amma ba don su yi tarayya cikin yaƙin ba. Ba su yi tarayya cikin yaƙin ba, sun zo ne don su jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Amma a yaƙin Badar kuwa sun zo ne don a gwabza yaki da su. Shine abin da waɗansu malaman tafsiri suka yi istintaji a ciki. Ina fatan kun fahimta. Wa anzala junudan lam taraha wa azaba alladhina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirin thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha. Sannan Ubangiji ta'ala zai karɓi tuban wanda ya so min ba'di zalika, bayan kura ta riga ta lafa. Allah ce wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. A taƙaice da dawo wannan da sahabbai suka yi aka gwabza yaki, ƙarshe aka ci nasara. A wannan yaƙin ne aka samu ganima irin wanda ba taɓa samun irin ta ba, ganima mai tarin yawan gaske. Raƙuma kaɗai an samu raƙumi kamar da waɗansu malaman sida suka ce ya kai 6,000, 6,000. Dawaki da menene ya kai 10,000, tumaki da awaki sun kai 40,000. Ganima bayan kayan faɗa da aka samu a wajensu. Da haka ga fatahu Makka, ga kuma wani abu da shi ma riba ne akan fatahu Makka, kuma lokacin su makusancin juna, wannan cikin watan Ramadan, wannan cikin watan Shawwal. Sai Ubangiji ta'ala ya tara ƙarfin musulunci a wannan lokaci a wuri guda. To wannan ganimar da yadda aka yi aka raba ta da fiqihun da ke cikin rabanta yana da buƙatar ɗan bayani ko da na minti 5 ne, wanda lokacinsa yanzu ba zai yiwu ba, sai dai mu takaita a nan. Kawai abu ɗaya na ƙarshe shine guduwa da sahabbai suka yi a nan gurin ba su zama abin zargi ba, domin wanda aka zarga ya gudu a wajen yaƙi a lokacin sahabbai su ne wanda suka gudu a yaƙin Badar. A yaƙin Badar kuma su gudu ba. Da haka Allah ya razanar da su cewa man yuwallihim yawma izin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Amma a nan gurin wallaytum mudbirin, amma daga baya kuma anzala sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Kaga kenan ba a yi fushi da su ba. A yaƙin Uhud ma sun gudu amma ba a yi fushi da su ba. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Sallati wa laqad afa Allahu anhum. Kaga dai babu zargi. Wa laqad afa Allahu anhum, Allah ya yi musu afuwa. Sauran bayani sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana.